Siyasa. A haka aka kafa ta. Saboda haka ba wani mutum da zai shigo wannan hurumin ya taɓa masoyinka, ya taɓa mai gidanka. Mu in ana maganar dattaku, shugaban dattawan Najeriya ga baki ɗaya 'yan siyasa shine mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wai mai dattaku ne? Mafi girma a dattaku shine in mutum ya magana ya tabbatar da wannan maganar ya cika ta, a faɗa a cika. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shugaban dattawan duniya da lahira. Abu Zaid Shewa Alfazazi yana faɗa a cikin Ishiriniya, yana cewa da manzon Allah asdaqu man yamshi alal ardi lahjatan. In ana maganar wanda ya fi kowa gaskiya a ban ƙasa, manzon Allah ne. Saboda haka manzon Allah shine shugaban dattawan duniya da lahira baki ɗaya. Idan aka zo maganar siyasa kuma muka kalli mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai mu ɗauko waye madugun jam'iyyar APC na ƙasa yanzu ga baki ɗaya. Magana ake ta shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance ya yi gwamna, kan yi gwamna ya yi yawon kamfen, ya yi wa al'ummar jihar Kano alƙawura. Alƙawuran da ya sai da ya cika su har ya ba da bonus. Maimakon lokacin da ya zo ya ce zai ba da jari ga mata, sannan zai ba da magani a asibiti kyauta, sannan za a gyara hanyoyi, za a bunƙasa tattalin arziki. Lokacin da ya zama gwamnan sai da ya ƙari, domin bai ce zai gina Kwankwasiya City ba, bai ce zai gina Amana ba, bai ce zai gina Bandirawo ba. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da ya zo yana neman a zaɓe shi gwamna a 2011 bai ce zai ƙara gina Northwest University ba. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da ya zo gwamna a 2011 bai ce zai ɗau ɗan kowa ya kai shi ƙasar waje domin ya ƙaro karatu ba. Wannan shine dattaku a ƙololuwar ma'anarsa. To su kuma sai ka kalli nasu jagoran jam'iyyar a matakin ƙasa. An ce idan APC ta zo za a yaƙi talauci, za a yaƙi cin hanci da rashawa, za a yaƙi rashin tsaro, za a ɗebi ma'aikata. Ka duba ka gani, idan ka kalli wa'annan abubuwan a dunkulensu ma me aka cika?
Talauci kwai ana yaƙar sa, Malam Ali.
Ta ina aka yaƙe shi?
Ko a cikin satin nan watakila ka ji labari mutane da dama sun ji alert, an tuttura musu kuɗi.
Ba na son zolaya, kar ka zama kar ka zama kar ka to kaji to yanzu da yanzu da 10,000 za a yaƙi talauci?
Wasu 4,000, wasu dubu goma, wasu dubu takwas,
Gwamnatin APC da ta ce za ta yi free education, ina free education din? Kwanan nan fa ASUU ta gama yajin aikin wata 8 fa.
Shi ma ana cewa ba ku zo kun yaba ba.
Ina wannan alƙawarin yake? Shi nake gaya ma, ina magana alƙawarin take da suka yi na free education? Shi shugaban dattawan siyasar Najeriya, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya shiga APC a 2014, yana shigarta da ya ga a cikin manufofinta rubutattu akwai magana free education, take ya aiwatar. Ya ce duk wata makaranta tun daga firamare zuwa secondary zuwa university, duk wata tertiary institution, karatunta kyauta ne. Haka kuma aka yi 100% a ƙarƙashin mulkinsa. Amma APC da ta zo, ina free education ɗin yake? Ina maganar man fetur da farashinsa? Ina maganar farashin dala da shugabancin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari suka yi wa 'yan Najeriya? Ina wannan zancen yake? Ina wutar Mambila da suka yi alkawari za su yi? Ina titin layin dogo da aka ce za a yi daga Kano zuwa Lagos? Ina titin mu na mota daga Kano zuwa Abuja? Saboda haka maganar dattaku ita ce ka faɗi magana ka cika. Ƙarshen dattaku kenan. Sannan dattaku na biyu, idan ka samu abin alkhairi ka ji kana wa kowa fatan shi ma ya sami irin wannan abin alkhairin ko wanda ya fi naka. Shi yasa na gaya ma shugaban dattawan duniya da lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba musulmi ba ma, waɗanda suke makaranta a cikin ragowar addinan sun san wannan. Ɗaya daga cikin manya-manyan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na dattaku shine ɗau wanda ba kowa ba ya mai da shi komai. Haka mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Zan ƙara kafa maka hujja da abin da Alfazazi ya faɗa. Abin da ya sa ina kauce magana ne ko ba da reference akan maganganun mutanen wannan zamanin ko wasu na kurkusa, kakka zaci ko akwai wata a ƙarƙashin ƙasa. A faɗi hujja a cikin littafin wanda bai taɓa sanin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Me ya faɗa a cikin halaye da siffofin manzon Allah wanda suka sa manzon Allah shine shugaban dattawan duniya da lahira gabaki ɗaya? Shi Alfazazi yana cewa lahu zillu la yafna wa la yataqallasu. Manzon Allah yana da wata shari'a wadda take inuwa ce da ba ta raguwa kuma ba ta ƙarewa. Bihi nala bahara, bihi nala zahara baharama akhmasu. Baharamu wata tauraruwa ce mai ƙololuwan daraja. Ya ce saboda Arzikin manzon Allah ne za ka ga wanda ba kowa ba ya zama wani, har matsayinsa ya kai ya kololuwan da zai iya zuwa kan wannan tauraruwan mai nisan daraja wadda ake kiranta Baharamu. Ya ce bihi nala zahara baharama akhmasu, wanda ba takalmi a kafarsa saboda babu. Kinayatun anil faqri, in an ce mutum akhmasu ne, bai da takalmin sawa. Ya ce manzon Allah yakan zo ya tadda wanda ba kowa ba, ya ɗauke shi ya mai da shi wani. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kaɗai ne a 'yan siyasar Najeriya ya koyi da wannan halayen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo ya samu waɗanda ba su taɓa ko da rakiya airport ba, ya kai wasu America siyo karatu, ya kai wasu London siyo karatu, ya kai wasu Turkey siyo karatu, ya kai wasu Dubai siyo karatu, ya kai wasu Egypt siyo karatu, ya kai wasu Sudan siyo karatu. Wanda ba kowa ba, ka zo ka tadda wanda ba kowa ba ka mai da shi kowa, koyi ne da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.